Aka ce ya tsare dokoki, an ba shi ɗamara ya yi ɗamara don kar aiki ma ya kar babbar riga ta kawo masa cikas. A ce ya yi ɗamara, ya ɗaura belt, in a ruga a guje ne ya je ya ruga ya kawo mo mai laifi. Ko ba haka ba ne? Yana da dama da doka da ta ba shi damar yin haka. Idan aka same shi ya tsunduma cikin laifi, kuma zai iya kamo mai laifin yanzu ma? Ina fata muna ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba zai ce a yi ba ya kwanta. Allah sa mun gane. Shine da Hausa ake ce mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi. Jama'a, a daina barci in ana karatu. Jama'a, in ana karatu ana barci za a yi hasara mai yawa. Ana faɗa haka, kai kuma da ka san akwai tsautsayi, akwai ciwo. Wani ciwo ne, Allah ya sauke. Na mutum ya tayar daga barci ƙarfe 5 misali, a yi sallah, an fara karatu ƙarfe 6, ya kama barci. Sai in ce yaushe aka tayi daga barcin ne? Kaga wannan sai a ce a tafi asibiti. Eh, dole a tafi asibiti mana. Dai awa 2 da tahinka daga barci ko awa 1 da rabi ka kama barci, barcin kuma kwana kai kana yi, ai kaga wannan ba lafiya. Allah ya sauke mana. Duk ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Tabbas akwai ciwo, akwai na shagwaba kuma. Eh, akwai na shagwaba. To, ya ce me? Min ikhlasil ibadati lahu, a tsarkake bauta ga Allah subhanahu wata'ala, wa adami sa'i fi ibtali ayatihi ta'ala, da kuma barin yin aiki don ɓata ayoyin Allah. Wato sa'ayu a nan aiki, sa'afi. Kuna ji jama'a? In kun ji sa'afi ayatina, to barna kenan. Wa sa'afi kharabiha ulaika ma kana hu yadkhuluha illa khaifin. Sai ce sa'a ila, sa'a ilal suqi, sa'a ila kaza, nan kuma tafiya kenan. Kun gane? Aha. Thumma nabbaha ta'ala, nabbahakum ta'ala bi khalqi anfusikum faqal. Allah subhanahu wata'ala ya faɗakar da ku, ku lura da halittar da ya yi muku tukunna. Sai ya ce,
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Huwa allazi khalaqakum min turabin, shine wanda ya halicce ku daga turbaya, bi khalqi abikum adama minhu, saboda ya halicci babanku Annabi Adamu daga turbaya, da shi aka halicci matarsa Hawwa'u daga jikinsa. To daga Hawwa'u da Adamu, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ko ba ka ba? Saboda haka an halicce mu kenan daga ƙasa saboda asalinmu babanmu. Ina fata an gane. Shi yasa malam kullum yake cewa mu muna fito daga gidan daraja, gidan aure, Annabi Adamu da Hawwa'u. Ko ba haka ba? Ya sha faɗan wannan magana. Ashe Asali ake dubawa, tunda an nemo asalin halittar mu daga ƙasa ne, tunda babanmu ahalice da ƙasa, to asalinmu daga aure ne, tunda babanmu aure yayi ya haifi 'ya'ya. Allah sa mun gane. Sai ya ce thumma min nutfatin, sannan kuma daga digon maniyi kenan, 'ya'yan Annabi Adamu har ƙarshen duniya, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, ai aure. Thumma min alaqatin, sannan daga gudan jini, damin ghalidin, da jini mai kauri. Thumma yukhrijukum tifla, sannan ya fidda ku a matsayin yara. Wato tiflu yana ɗaukar jam'i, yana ɗaukar mufradi. Ka ce a ɗafalu, a ɗafalu ba jam'in yara ba, jam'in ɗiflu. To ɗiflun ma kawai shi ma jam'i ne, sai in akwai abin da ya nuna mufradi ne, amma ba dama ka gane, don can ya ce maka awi ɗifilin ladina lam yazharu ala auratin nisa, ko ba haka ba ne? Awi ɗifli ya ce allazina lam yazharu ala yazharu jam'i nan ma, ashe ɗiflu jam'i ne. Amin. Ina fata an gane wannan. Sannan ya ce maka ai bi ma'ana atfal, thumma mece, thumma yubqikum, sannan ya wanzar da ku, ya barku, litablugu ashuddakum. In ya ga dama ya barka kana yaro sai ka kai ƙarfi, takamula quwwatikum min 30 sana ila 40, har daga 30 har zuwa 40. Malaman ilmin nafsu tarbawi suna cewa, kun san malamai ne na bincike a ilimi na halittar ɗan adam da sauran abubuwa masu rai, suka ce mutum yana da marahil a rayuwarsa da yawa. Akwai marhala kana ciki, marhala jiniya ke cewa ko janiniya, marhala aljaniniya, kana ciki, marhala ta farko. Sannan marhala ta biyu, marhala ta tufula, bayan ka zo duniya. To marhalar tufula kana da ita guda uku: tufulal mubakkira, tufulal mutawassita, tufulal mutaakhira. Tufula kenan. Sannan idan ka bar marahila na tufula sai murahaqa, ka ce murahiki ne wannan, dab da balaga, bai balaga ba, adolescent. Kun gane? Sannan shabab, yanzu ya balaga, shab kenan. Kun gane? Sannan akwai marhala ita kuma da za ta zama marhala ce ta nuduj, shine 30-40 ɗin da ya faɗa maka. Sannan sai ka kai kuhula, sannan marhalar shiyuka. To an gama. A shi kenan, shekun harimun kawai idafa ake masa, idan ya kai ya ce shekun harimun. To nan kuma sai jiranta Allah ta kasance. Komai ya yi rauni jama'a. To shi kenan, sai dai ka ta kai ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ta sallah, ana jan carbi, ana faɗan Allah. Kuna ganewa ko ba kwa ganewa? To a nan ya ce maka kaiwa ƙarfi, malam ya ce daga 30 zuwa 40. Ƙur'ani ya ce maka hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kaga lokacin da ya kai, in mutum ya kai 40 ba zai, in bai yi hankali ba zai yi ba, ƙyale shi kawai, haka zai mutu. Don me wannan bayani da mai 40 yake yi, to shine rayuwa. In mutum bai zai yi ba ya kai 40, to ko ya kai 100 ba zai yi ba. Ina fata ana ganewa jama'a. Ko da Hausa ana ce ba a yaban ɗan kuturu. 40 da yatsa ko? To kaga wannan Hausa ma ta dace da irin yadda canjawar ɗan adam take.
Yawwa, to ina ne? Thumma litakunu shuyukha, sannan ku zama shuyukh, bi dammi shini shuyukha shu, wa quri'a bi kasra shuyukha, ana karantawa. Wa min man yutawaffa min qablu, daga cikin ku akwai wanda za a karɓi rayuwarsa tun kafin shuyukh, kafin ya kai lokacin shuyukha, ai qabla al-ashuddi wa shaykhuha, kafin 40 da shuyukha. Wa fa'ala zalika bikum lita'ishu, ko ba haka ba? Allah ya yi muku, ya bar ku ne haka zuwa 40, zuwa shuyukha, litakunu litablugu ashuddakum wa lita'ishu wa tablughu ajalan musamma, wa litablugu ajalan musamma, ku kai ajali abin ambato, waqtan mahdudan, lokaci iyakancacce. Kowa komai daɗewarka za ka mutu. Allah sa mu cika da imani. Wala'allakum ta'qilun, kuma an muku haka ne fa dan ku yi hankali. Wanda aka yi masa wannan bai hankali ba zai yi? Yawwa, bayan da dai kenan. La'allakum ta'qiluna. Yawwa, wanda ya kai 40 bai hankali ba zai yi ba, sai dai in ba shi da lafiya ne daga baya ya warke, wannan kuma daban. Dala'ila tauhidi fatu'minu, dan ku gano dalilan ta Allah kuma ku yi imani da yin hakan. Wa tatrukul jidala fi ayatihi, ku bar jayayya cikin ɓata ayoyinsa shi Allah ta'ala. Na'am.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Huwa alladhi yuhyi wa yumit, shine wanda yake rayawa yake kashewa. Fa idza qada amran, idan ya hukunta al'amari, arada ijada shay'in, idan ya yi niyyar samar da wani abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kawai zai ce masa ne zama, sai yayi ta zama. Zama sai yayi ta zama. Kun harafi biyu. Amma Allah subhanahu wata'ala yana ta'anni ga abubuwa don ya gwada mana yadda ake rayuwa. Sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su, da ya ga dama ya ce kun, sai sama da ƙasa kawai su kasance lokaci ɗaya. Amma ya halicce su a kwana 6 zan ya nuna wa bayinsa cewa karkace za ka tashi ka ruga a guje daga haihuwarka, ba zai yiwu ba. Sai ka koyi zama, ka koyi tsayuwa, rarrafe, tsayuwa, ta ta ta, ko ba ka ba? Ana riƙe ana ce ta ta ta, tafiya ta nuna. To ko ana fata ko? To wata ran in ka ruga a guje ba mai kamo ka, kuma kai ne din, kai ne din. To abin da yake nuna mana a nan, duk abin da za ka yi, ka yi shi bita'anni, fa inna fi ta'anni salam wa fil ajala annadam. Bi sannu sannu akwai kuɓuta, garaje akwai da na sani. Abin da yake cutar mu yanzu, kowa ya ce sai ya samu me yawwa, kaji ba duk sun sani jama'a. Wannan karatun ba wanda za a koyawa, kaji da Allah, kowa ya iya jama'a. To abin da yake damun mu kenan, in kai a hankali abin da Allah ya rubuta maka za ka samu. To a wurin garaje Sai ka ga an yi bi babu. Allah kiyaye mu. Saboda haka ɗalibi ma a makaranta ya ce wai shi yana so maza maza ya yi ya gama, to sai ya ce a sa ni aji uku a university, don saboda yana so ya gama, shi iya da gata, a ce bisa kaddara a ce da za a sa shi, so zai ci jarabawan. Kaga idan ya shekara 3 ya yi ta huɗu, biyu kenan ko? To sai ya dawo ya fara daga farko kuma. To an haɗa nawa kenan? Kaga maimakon ya fara tun daga farkon ta inda ake farawa, to farawarsa da wuri don gaggawa ya jawo masa ƙarin shekaru. Haka za ka lura da abubuwa gaba ɗaya, haka Allah yake ikonsa. Allah taimake mu. Na'am. Bidammin nuni fayakunu, wa quriya bi fatiha fayakuna bi taqdiri an, ay fa an yakuna, ay yujadu aqiba al-iradati allati hiya ma'ana al-qawl al-madhkur. Daga wato zarar ƙarshen iradar Allah sai abin ya zama kawai. Allah ya san komai kafin komai ya kasance, sai dai ya samar da shi a fili don ku gani ku yanzu. Shi ko dama ya san abin, yanzu ya fidda shi fili ne don ku gani. ثم بين تعالى جزاء الذين يجادلون في آيات الله بالباطل. Sannan Allah ya ambaci sakamakon waɗanda suke jayayya wurin ɓata ayoyin Allah kiyama. Wa ba da bi ta'ajibil mukhatab fi sha'anihim, ya fara da baiwa mai abokin magana ya bashi mamaki, wato abokin magana kayi mamakin waɗannan. Gashi nan.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Kai abokin magana, alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati llahi, baka ga waɗanda suke jayayya don ɓata ayoyin Allah ba, anna yusrafun, ta yaya ake juyar da hankalinsu har su yadda su aikata? Kai abokin magana ka yi mamakinsu. Aka samu mutum yana fassara Alƙur'ani yadda ransa yake so. Am amintum man fi sama'i, sai ya ce kun aji ko kun amincewa mai sama. Man fi sama shine mai sama. Wallahi tallahi haka wani ya faɗa. Kara ce wanda yake sama, wai ya ƙi yadda a ce Allah yana sama da zatinsa, yana ko'ina da iliminsa. In ya ce man fi sama, in aka ce wanda yake sama, kaga ya ce Allah yana sama kenan. Sai ya ce a am amintum man fi sama'i, shin kun amincewa mai sama an yakhsiba bikum al-arda? Yanzu ka ce bai sani ba ne? Wani ya ce haba, ‘yan izala ba su da ilimi. Na ce Allah shiga mata malam, a koya mana karatu don mu dama ba mu ce mun sani ba. Sai ce wai mauludi suka ce babu shi a ƙur'ani. Ina kwance sai na zauna a zaune, da dare ne ana yi. Sai ce in ban da rashin sani da jahilci, wa walidin wa ma walad. Na ce a'a, wannan irin karatun ɗan kama ne, in dai wannan ne wurin, eh, irin karatun ɗan kama. Idan ya ji abu mai kama wadda kalal madinata, sai ya ce idan ka zo ka yi gida to ka yi dakali. Eh, dakala dakali, ka yi dakali. In an zauna an ci abinci, yan kwarin ƙasa su riƙa ɗiba suna ci, za ka samu lada. Masala mai tatsi ne fa.
Wa tarakuka qa'ima, ya ce itatuwan kuka duk ga suna tsaitsaye. Wallahi malam. Da yawa kasan kai da an yi jahilci malam. To da Yahudi ya ga ba za mu yadda da wannan ba, sai ya sake yi wa wasu tireni kuma ba irin da da ba. Da a jahilcin daɗin da yawa an yadda da su ai. Eh, mutum nawa kashe ma da ta Qur'ani a Kano da Maiduguri, a Bulunkutu da Gombe, a Yarwa Gana da Kudu da Yola, mutum nawa kashe? To kaga suka ga cewa waccan fassara ta jahiliya idan sun kawo sun yi wa Qur'ani yanzu ba za a yadda ba, sai suka ɗebi sabi suka yi musu training, su ne Boko Haram. Eh, dama haka za a yi ta yi, tunda shi ƙur'anin gundarinsa ba zai canju ba, ba zai ƙaru ba, ba zai ragu ba. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. To saboda haka sun san hakan, da za a babbata ƙur'ani za a ce a gyaggyara jama'a gashi gashi, kuma jama'a duk an haddace da yawa. To amma wurin fassara da bayani idan suka rikita hankalin jahilai sai a ce a aiko kaga haka ne ko? To dama ba shi da nasa, bare ya auna da nasa. Wanda yake da abu shi yake aunawa, ko mu gane ba? An maka wa'azin sunna, ka riƙe sunna, idan dan shi'a ya zo ya maka wa'azin shi'a ba sai ka auna da na sunnar ba? Sai tuni za ka jefar da wancan din. To Allah kiyaye mu. Yau mu je mana.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allazina kazzabu bil kitabi, wanda suka ƙaryata wannan littafi na Alƙur'ani da kuma dukkan littattafan da Allah ya saukar, mun yadda da su. Da wanne za mu yi aiki? Da Ƙur'ani, sauran mun yadda da su ne, aiki kuma da Ƙur'ani. Sai in sun faɗi abin da ya dace da Ƙur'ani, to sun same mu akan hanya. Wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka yadda da abin da muka aiko manzanninmu da shi na fassarar Alqur'ani din, min at-tauhid wal ba'th, wa hum kufaru hadhihi al-umma, sune kafiran wannan al'umma. To fa sawfa ya'lamuna, in dai suka ƙaryata da sannu za su sani, ko ba haka ba? Suka ƙaryata abin da muka aiko manzanninmu da shi, to da sannu za su sani uqubata takdhibihim, za su san azabar ƙaryatawarsu. Yaushe?
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون.
Ranar da za a yi wannan, izil aghlalu fi anaqihim, a lokacin da kukumma suke cikin wuyoyinsu. Iz bi ma'ana idza, wasalasilu fi arjulihim. Kun gane ba ne ba? Izil aghlalu fi anaqihim, kukumma suna wuyoyinsu, wasalasilu fi arjulihim. Idan aka ce an masa ɗaurin kukumi, an sanya hannunsa a wuya, an hada an ɗaure da igiya ta baya ko da sarƙa, in an yi haka to sarƙoƙi kuma a ina ake sa su? A ƙafa. Wasalasilu, sarƙoƙi kuma fi arjulihim, ya sanya sarƙoƙi kuma a ƙafofinsu. A nan ƙur'ani bai ce fi arjulihim ba, amma ma'anar haka take. Adafun alal aghlal, wato fatakunu fil a'naqi, wa mubtada khabar aw mubtada khabaruhu mahzufun, ay fi arjulihim wa khabaruhu yushabun, aw khabaruhu ko yushabun. Wato a wannan sarƙoƙin A kafofinsu. Yushabuna ay yujarruna, za a ja su zuwa ina? Fi jahannam ko fil hamim.
الحميم ثم في النار يسجرون.
Fil hamim, zuwa ga wuta mai tsananin zafi. Thumma fin nari yusjarun, sannan a ƙona su da wuta. Sujjira, wa idhal biharu sujjirat. Wani gun ya ce maka fujjirat. To ma'anansa, idan za a ruguza duniya, sai an ruguza sama tukun. Idan duniyan nan za ta tashi, sai an ruguza sama. Don idan za ka ruguza gida ka sake gini, sai ka cire kusa da kwano. Ko za ka fara bugun gini? In Allah zai ruguza duniyan nan, sai ya ruguza sama. Idha shamsu kuwirat, wa idha nujumun kadarat, wa idha aljibalu suyirat, wa idha al'isharu uttilat, wa idha alwuhushu hushirat, wa idha albiharu sujjirat. Kaga an gama sama, sai a dawo ƙasa kuma. A wancan kuma fujjirat, sai an huda su fatasiru baharan wahidan. A ɓalla wancan kogi ya haɗe da wancan, a ɓalla wancan kogi ya haɗe da wancan, a ɓalla wancan ya haɗe da wancan, sai sun zama ɗaya. Thumma sujjirat, sannan a kunna su su zama wuta. Allah kiyaye mu, Allah ya mana mai sauƙi. Kun gane jama'a? Yuqadun, wato a kunna musu wuta. Thumma.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون.
Thumma qila lahum, sannan a ce musu tabkitan, dan zargi, aina ma kuntum tushrikun, ina ko kuma gatse, ina abin da kuke bautawa duniyan nan kuma bayan Allah? An musu wannan fatukunna, an zo ana tambayan su. Ka hana mutum ya yi sata, ka hana mutum ya yi fashi, ka hana mutum ya yi kaza, ka hana, ka yi wa'azi a ce a daina satan yara, sai da kamo wata ta saci yara, an ɗaɗɗaure ta da handcuff. Aje ka same ta kace, ina maganan wa'azin da na yi miki shekaran jiya na karki satar yara? Wannan akwai zafi. Allah kiyaye mu.
من دون الله.
To.
قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
Allah subhanahu wata'ala da ya ce aina ma kuntum tushrikun min dunillah, ina waɗanda kuke haɗa su da Allah koma bayan Allah ɗin nan, ma'ahu ai tare da Allah, min ma'abudati kum, daga cikin abubuwan bautanku. Qalu dallu anna, suka ce ai sun ɓace mana, mu ma mu gansu ba. Fala narahum, ba ma ganin su. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, kai mun fasa wannan ma ba mu gansu ba, mu ba mu bauta kowa ba. Ankaru ibadatahum iyaha, sun yi inkarin bautar da suka yi wa gumaka, su ce san musu ba su bauta wa kowa ba ma. Aw qalu bal ta'ayyana lana ko anna lam na'bud shay'an bi ibadatihim, al'amari ya bayyana gare mu fa cewa bautarsu da muka yi su ba kowa ba ne, ba bauta, wato sun yi bautar amma suka ayyana cewa ba su bauta komai ba. Lura da cewa bauta musu kaman ba a bauta kowa ba ne, ba zai iya ba da lada ba. Lamma zahara ko lima zahara lana al-yawm annahum lam yakunu shay'an yu'taddu bihi. Lima zahara, saboda abin da ya bayyana gare su cewa a yau cewa su fa ba su zama komai da ake la'akari da shi ba.
La yu'taddu bihi, abinda ba a damu da shi ba, ba a la'akari da shi, baya cikin lissafi. Kazalika, Allah ya ce hakan nan ne, ay mithlu zalika dalal, misalin wannan bata, alfadhi, mai tsananin muni, yudillu Allahu alkafirina, haka Allah yake ɓadda kafirai. Wa yuqalu lahum aidan, sai kuma a ce musu:
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Zalika al'azab, waccan azaba da ake yi musu, bima kuntum tafrahuna fil ardi, saboda kun kasance kuna alfahari a cikin ƙasa, bi ghairil haqq, da abin da bai cancanci a yi masa alfahari ba, min aljidali fi ayatin lahi, na jayayya a cikin ayoyin Allah. Kaman takama, Allah subhanahu wata'ala ya hana takama, ya ce wa Ƙarun, idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Takama da ji da kai. To amma a fagen nuna ƙarfin musulunci ya halatta. Abu Dujana, sahabi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga takwabinsa wurin yaƙin kafirai, cewa zai karɓi wannan takwabi kuma ya baiwa takwabin haƙƙinsa. Aka yi jim, sai Abu Dujana ya fito ya ce, ha ana ya Rasulallah, gani zan karɓi takwabi in ba shi haƙƙinsa. Kuma ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene haƙƙinsa. Ya ce haƙƙin takwabin nan ka ƙilla wuyan kafirai in za ka iya. To ya ce a bashi. Aka bashi, ya yi ɗamara, ya sa jan ɗamara, ya ɗaure, ya yi rawani da jar ɗamara danja. Kuna ji? Sai ya kama takama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha lamishyatun yabghaduha Allah illa fi hadha al-mawtin. Wannan tafiya Allah yana kinta sai a irin wannan wurin kawai. Musulunci ba kaskantacce ba ne, kana kwanta a taka ka. Yawa, Allah sa kun gane. To mu je. Wa bima kuntum tamrahun, haka abin da kuka kasance kuna aikatawa na ni'imtuwa a duniya, tatawassa'una fil farah, kuna jin daɗi wurin alfahari. Udkhulu.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Na'am.
فبئس مثوى المتكبرين.
Udkhulu abawaba jahannama khalidina fiha, ku shiga ƙofofin jahannama kuna masu dawwama a cikinta. Laha sab'atu abwabin. Ku shiga kuna masu dawwama a cikin jahannama. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, makomar masu girman kai ta yi muni. Ma'awa wato matattara. Alladhina yanqaduna li hukmi, alladhina la, ku rubuta la, alladhina yanqaduna kuma alladhina la yanqaduna li hukmi llahi, wanda ba sa jawuwa ga hukuncin Allah, wa yujadiluna fi ayatihi, kuma suna jayayya cikin ayoyin Allah. Saboda haka in ka cire laɗin nan abu ya lalace. Yayi waɗanda yankaduna kuma ina magana. Allah kiyaye mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wanda bai gane inda zai sa laɗin ba, a sa masa don Allah. Kar mu bashi haka, kar a mai da ƙur'ani nan haka. Allazina la yanqaduna, allazina la yanqaduna, da masu raunin ido duk su bayar. Dan Allah kar a mai da shi haka. Eh, kar a mai da shi haka jama'a, kowa ya gyara. Ka bayar a gidan wani zai sake ɗauka kuma watakila bai gane gyaran ba, ya zama matsala. Ka gyara naka, Alaji? Alhamdulillah. Ko me ma a sa ala dai a sama daga sama. Alhamdulillah rabbil alamin. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Domin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ba ku da tambaya?
Ka duba ko ina ba wanda
Ah, to za ka
Ina ga an shagaltu da wannan gyara.
Oh, gyaran ake yi? To a gyaran. Ku ba ka bai wa makocinka ya gyara maka mana. Yawwa. Wa yake da tambaya jama'a? In ba ku yi ba ni zan yi. Na? A abin da na koya muku zan tambaye ku. Ba zan tambaye abin da ban faɗa ba. Na'am. Na'am. In bai hankali ba. Eh. A eh, lallai in dai mai hankali ya zama ya kai shekara 40 yana abu mai kyau, haka ke nufi? To da yardar Allah, in ba matsalar shaidan ba, to wanda ya daɗe akan abu to zai rayu akai da yardar Allah. Amma ba za a rasa wannan wanda kaddara sun mai sabiqu alaihi kitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulha. To wannan ma iya nan za a samu tunda an kawo shi. Na'am.
Akramakallah, nan ya ce ai mithlu dhalika dalalul fadhi'.
فظيع القبيح، الفظيع القبيح، ميموني. آمين. نعم. Ai za a ruguza duniyan ne tukunina, sannan kowa kuma ya mutu. Ka gane? Idan an mutu sannan kuma kowa ya tashi, Allah ya yi sabuwar ƙasa da ba taɓa sabansa a kanta ba, sabuwar ƙasa da ba ɗan adam bai taɓa sabo a kai ba. Sannan a tafi gun hisabi, wa idhal quburu bu'thirat, duk kaburbura kowa ya tashi. Ka gane? Yaqumuna yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, yayin da mutane suke tashi zuwa ga ubangijin talikai, a tsaya fi ardul mahshar, a ƙasa ta haɗuwa, an ce can wurin Falastin, a haɗu gaba ɗaya. Ta Allah ya mana mai kyau, tsirara, ba damuwa da al'auran wani, mata da maza malam, ba wani jin kunya, kowa kowa aikin gabansa ya ishe shi. Allah ya mana mai sauƙi. Na'am.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala